Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata, na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ni kam tun zuwan mamana sai na ji na koma wata wasai da ni, bana tare da wani ƙunci ko kaɗan kamar yadda nake ji a baya. Sai na koma harkokina kamar yadda na saba yi a baya can. Sai na ga hakan kuma bai yi wa mama daɗi ba. Ta fara nuna ɓacin ranta a ganin ina walwala ba ɓacin rai a tare da ni, ya sa Umma ƙoƙarin ganin na shiga ƙunci ta kowane hali. Amma hakan bai yi ba. Daga gurin practical na wuce zuwa gurin Hindatu don ba ta da lafiya, tana fama da lalurar ƙaramin ciki a jikinta. Ina cikin irin cikin nan ne mai wahala take fama da shi, ga miyau ga amai, komai ba ta ci. Sai ɗan komai ba ta ci. Hindu duk ta bi ta wani rame ta koma kamar wata 'yar ƙauye, wai ko wanka ba ta iya yi da sabulu, sai dai ta watsa ruwa kawai ta tashi. Na tausaya ma yadda na same ta, ga ɗakinta take wani ƙura, ko ina kaya ne birjik a ɗakin. Dole na cire hijab ɗina na tsaya na gyara mata ɗakin ya koma tsaf da shi. Wankin da ta tara na ce zan dawo ne mata a cikin weekend insha Allah. Surukarta mama ita ce take fama da ɗawainiyar komai yanzu na gidansa, har girki mama ɗin na samu a kicin tana musu girki da sharar gida idan ya datti da ma kula da Haidar ɗan Anty Hindatu ɗin. Abun gwanin ban sha'awa don za ka ce ‘yarta ce ta cikin da take a cikin wannan halin. Kaɗan kaɗan za ta shigo ta ce, "Sannu Hindatu, ya jikin naki? Kina son abu kaza, kina son a yi miki kaza?" Haka dai za ta yi ta shigowa tana duba Anty Hindatun wacce ke kwance sai faman tsirgar da miyau take a wani roba mai ɗan girma. Yadda na yi alƙawari, da aka shiga weekend ba mu da wani aiki sosai a asibiti, sai na ɗauki permission na dawo gidanta. Na yi mata wanki tare da ƙara gyara mata ɗaki tas da gida. Ranar na yi mata girki, sai dai ban tsaya na ci ba, na wuce zuwa gida. Na bar gidan ba da jimawa ba mai gidanta Mansur ya iso gidan. Tun daga waje yake mamakin irin yadda gidan ya sha gyara haka tas. A ran shi yana tunanin ko Hindatu ɗin ta ji sauƙi ne har ta samu ƙarfin yin wannan aikin haka. Duk da kuma ai bai faɗa mata cewa yana hanya ba. Sai ga shi ga mamakin shi gida ya yi wani tas da shi, ga ƙamshi yana tashi. Tun a ƙofar shigowa ya shigo gidan da ‘yar fara'ar shi, don rabon da ya ga irin haka kusan wata 3 kenan. Sai dai yana shiga ya turus a ƙofa. Dan ganin Hindatu ɗin kwance cikin korido ɗin ɗakin su ya sa ya ga yashi a ƙasa, ko riga babu a jikinta. Ya ƙarasa gurinta a cikin nuna damuwar shi a gare ta yana tambayar ta ya jikin nata. Ya ɗan zauna daga gefenta yana ɗan taɓa jikinta yana wani tambayar ta cikin nuna damuwar shi da kulawa gare ta. A haka mahaifiyar shi ta fito ta same su tana mishi sannu da zuwa. Sun gaisa da mama, yake cewa mama, "Ya ƙoƙari, sannu da aiki. Amma dai aikin ya miki yawa haka, ga girki ga wanki ga kuma gyaran gida." Mama ta ce, "Wane ni? Ni da lafiya bai ishe ni ba. Yarinyar nan dai 'yar albarka ta zo ta yi mana wannan aikin, har da girki yau ita ce ta yi mana. Kuma bata tsaya ta ji ba ta tafi. Yanzu haka ko gida bata isa ba ma ƙila." "Wa kenan?" Ya juya yana tambayar Hindatu. Ta ce cikin ɗan ɓata rai don nuna alamar tana jin ciwo sosai a ranta. Ta ce, "Aishar Hamza ce ta zo ta yi aikin nan duka. Ko shekaran jiya ta zo ta gyara min ɗaki, shine yau ta dawo kuma ta yi mani wanki. Ta ƙara gyara gida da ɗakin gabaki ɗaya har da girki." Wani irin tausayi na ya ji ya tsirga a ran shi don tuna irin rayuwar da Hamza yake a school da Lima a wannan lokacin. Sai da ya nutsu ya wanka ya zauna tare da ɗan shi da za su ci abinci, yana ci yake tuna rayuwar Hamza. Ita Hindatu take tambayar shi ko tare suka shigo da Hamza ɗin weekend ɗin nan. Dan yanzu ya kai zuwa uku ko huɗu tana tambayar shi in tare suka zo da Hamza ɗin gari, amma sai ya ce a'a, yana can bai samu shigowa ba sai wani jikon. Yau ma amsar da ya bata kenan, cewa sai dai addu'a al'amarin wannan guy ɗin. Dan gaskiya yana buƙatar addu'a sosai. Tana jin haka ta wani iri da fuska tana cewa, "Wannan mutumin yana ɗaukar alhakin wannan matar tashi sosai wallahi." Nan suka fara hirar su, duk akan zancen mu suke, ga kuma yadda uwar miji ta saka ni a gaba. Duk da ɗanta yana gasa min kwakwa a hannu. Tun mama tana saka ran dawowar Hamza gida don ta ji me ake ciki a zancen shi, sai shiru kake ji ba wani labari. Abin da ya fara tayar da hankalin Umma da ‘yar uwarta kenan a gidan. Ita dai mama tana ganin abu ya yi tsamari ta shirya tafiya zuwa garinsu, ta bar ‘yar uwarta a cikin wani hali.
Duk da bata faɗa mata inda za ta tafi ba, wannan tafiyar ta yi shi ne don yaron 'yar tata da rayuwar shi yake buƙatar ceto daga hannun Shu'uma Halima. Mama ta shiga nan ta faɗa, Mama ta shiga nan ta faɗa can, haka ta yi ta yi har na tsawon lokaci tana gida tana iya ƙoƙarinta a kan zancen. Ko da za ta dawo duk Umma hankalinta ya matuƙar tashi, ta shiga mugun damuwa har tana shirin a bi mata shi a gani ko lafiya yake wannan irin shariyar haka mai yawa. Mama wacce ta dawo kenan washe gari ta sami Ibrahim yana shirin zuwa Sokoto ɗin don duba halin da ɗan uwan shi yake ciki a can. Bata hana zuwan ba don ta san takaici za su je su ƙara gani a can ɗin. Tun da safe Ibrahim ya shirya ya fita daga gida ya kama hanya sai garin Sokoto gurin ɗan uwan shi. Kafin ya fahimci komai ya ɗan sha wahala, sai da wani guy ya kai shi gurin Mansur. Dan duk wanda ya wa magana zai ga ya jijjiga kai yana faɗin, "To fa, ai kuwa sai dai ka bincika wani ko za ka san inda yake yanzu, don mu ya daɗe bai shigo nan ba." Ƙarshe gurin Mansur aka kai shi, yana ganin shi duk ya shiga ya ruɗe dan bai san me zai faɗa wa Ibrahim ɗin ba. Ƙarshe dai ya ce su shigo mota ya kai shi inda yake da shi da wani abokinsu. A motar ɗayan abokin ke cewa, "Gaskiya bawan Allah ɗan uwanka yana buƙatar neman taimako, don rayuwar shi na a cikin wani hali. Dan yanzu haka har wasu suna tunanin ko ya yi ridda ne, sai da muka tursasa shi ya zo ko sau biyu ko uku ya yi sallah a school. Kowa ya gan shi aka san cewa yana musulmi." Mansur wansa sai a lokacin ya yi magana. Sai a lokacin ya magana yake cewa, "Mutane suna yawan tambaya ta ko bai da kowa ne da aka bar shi a cikin wannan irin rayuwar haka ba kwaɓo." Subhanallah, Ibrahim ya ce cikin ɗacin rai da ƙunar zuciya. Wani unguwa suka shiga mai ɗan cunkoson jama'a, kowa sai harkar gaban shi yake a unguwar. Wani gida suka nufa, sun tsaya a ƙofar gidan sai Mansur ya tura yaro ya masa kiran Hamza ɗin. Sai gashi a cikin wani yanayi, bottom ɗin shirt ɗin shi duk a buɗe, kwala a tashe, bai da ko belt a wandon shi, idanuwan shi sun yi jajir da su. Ya fito a zaton shi wanda ya aika ne ya dawo, shi yasa ya fito. Ido biyu suka yi da baƙin shi, wa'inda suke tsaye a bayan motar Mansur, idanuwansu a kan shi ƙyar. Ya ji nauyi da kunya irin yanayin da aka riske shi a cikinsa, amma ba yadda ya iya, sai kawai ya basar da zancen ya ƙaraso gurinsu don taronsu. Dukkaninsu fuska ya nuna mishi. Fuskokinsu ya nuna mishi ƙyama sahihinta. Sama-sama suke suna gaisawa yayin da wata mace mai jiki cikin wata 'yar riga kamar shimi iya cinyarta ta leƙo daga cikin ɗakin tana cewa, "Wai waye my baby?" Wanda ta ƙi ji da son gani, Mansur ta gani tare da wasu mutum biyu da bata san su ba. Sun gaisa da Hamza da Ibrahim. Ibrahim yana can murya ta yayi a firgice ya ruɗe yana cewa, "Baby, ina zuwa, brother ɗina ne ya zo daga gida." Hararar Mansur da ɗayan mutumin suka watsa mata daga inda take a tsaye ta ce, "Brother ka fa." Sai kuma ga wata ita ma ƙatuwa ta ɗago labulen falon tana tambayar wai su waye a gurin ne. Duk suka ƙara saka mata idanuwa, ita ma ta ce cikin yarensu, "Wannan mutumin mai mugun nacin tsiya ne fa ya kawo ɗan uwan man ɗin nan." A tsaitsaye yake magana yana cewa, "Ka koma kawai, idan na samu time zan shigo. Ai ba da daɗewan nan ba zan zo na gan ku. Yanzu yaya baka tausayin Umma da matarka? Yarinyar nan Aisha tana can zaune zamanka, amma kana nan da waɗannan matan banzan kana wulewarka haka." Da sauri ya juya baya don kada su ji shi. Ibrahim ɗin sai cewa ya, "Haba, kada ka bari su ji ka mana don Allah. Baby, ka zo mana. Ka zo mana mu ci gaba da game ɗin. Mun tsaya fa muna jiran ka." Inna lillahi, Ibrahim ya ƙara furtawa ya juya zuwa shiga mota yana kuka yana share hawaye daga idanuwan shi. Duk da shigowar dare ya yi, ganin yanayin da ya shigo kawai ya ishi mai hankali gane ba lafiya. Duk da shigowar dare ya yi don ya dawo ana shirin sallar magrib, amma jiki a sanye yake karɓa wa mutane gaisuwarsu. Ya suri buta zuwa alwala ba tare da yau kowa magana ba. Bayan an dawo daga masallaci ya shigo gida a cikin wani yanayi. Umma wacce duk take a matse don ta ji abin da ke gudana a tafiyar nashi. Yana shigowa take cewa, "Ka gan shi?" Ya ce a sanye, "Na gan shi Umma, yana gaishe kuma. Aiki na nake, sai dai kunnuwa na yana gare su, amma mutum ba zai iya cewa ina sauraron su ba ma." A irin yadda na lura da yanayin Ibrahim, na san bai zo da labari mai daɗi ba daga can. Ibrahim ya ɗan ɗaga kai a lokacin da zai zauna yana kallon sashin da nake tsaye ina zuba Ina zuba goruna a buhu. Ya zauna dirshan da shi. Mama ta ce, yaya duk na ga ranka a ɓace ne haka nan, ko baka gan shi ba ne wai? Ya ɗago kai ya dubi Umma tare da ɗan kashe ta da ido, sai kawai ga hawaye suna gangarowa daga idanuwan Ibrahim ɗin. Ina daga inda nake duk wani irin gurnanin kuka da Umma ta saki, abin da ya yi saurin dawo min da hankali na gare su kenan. Na ji baba na cewa cikin ƙunar rai, haba, haba, haba. Biki bari ya miki bayani ba amma kin saka wa mutane kuka haka?
Aiki nake yi. Amma sai dai kunnuwana yana gare su, amma mutum ba zai iya cewa ina sauraron su ba ma. A irin yadda na lura da yanayin Ibrahim, na san bai zo da labari mai daɗi ba daga can. Ibrahim ya ɗan ɗaga kai a lokacin da zai zauna yana kallon sashin da nake tsaye ina zuba goruna a buhu. Sai ya juya inda su Umma suke yana zama dirshan da shi. Mama ta ce, yaya duk na ga ranka a ɓace ne haka nan, ko baka gan shi ba ne wai? Ya ɗago kai ya dubi Umma tare da ɗan kace ta da ido, sai kawai ga hawaye suna gangarowa daga idanuwan Ibrahim ɗin. Ni kam ina daga gurin duk na ji wani irin gurnanin kuka da Umma ta saki saboda ya yi saurin dawo min da hankali na gare su. Na ji mama na cewa cikin ƙunar rai, haba yaya, haba yaya. Yaron nan bai ko miki bayani ba amma kin saka wa mutane kuka haka. Kada ki tara mana maƙwabta a cikin gida ba tare da an san me kike wa kuka ba. Ibrahim cikin kuka yake cewa Umma yayanmu yana buƙatar taimako sosai don rayuwar shi tana a cikin haɗari. Suka ƙara saka salati, nan ya fara ba su labarin me ke faruwa a Sokoto da ya je ya gani tare da ɗan uwan shi. Wanda mutane suke wa kallon cewa ya yi riddama akan wai yana tarayya da 'yar Kirista. Tamkar ban san abin da suke ba, sai aikin haɗa zoɓo na nake, ban nuna komai ba a kai. Tunda Umma ta ce ina baƙin ciki dan ɗanta ya samu ƙaruwar alheri zai yi aure. Na ɗauki baƙin rai na saka wa raina, ina baƙin ciki da kowa a gidan. Wannan dalilin yasa ko da suke zancen na danne zuciyata, ban nuna musu cewa na damu da zancen Ibrahim ba. Tiryan tiryan Ibrahim ke mayar musu da halin da ya samu ɗan uwan shi a Sokoto cikin wani hali na buƙatar taimako. Kuka mai sauti da tausayi Umma ta ƙara saki tana cewa Allah ya isar mana ga wannan baƙar macen kafirar banza wacce ba ta sallah. Mama Hafsi ta ce duk wannan yanzu ba shine abin yi ba yaya. Mafita ya kamata mu nema mishi mu samu a ƙwato shi daga wannan macuciyar matar. Ibrahim yake ba su labarin cewa ai Mansur ya faɗa mishi duk wani abin da ya faru. Don ƙungiyar musulmai na makarantar sun yi iya ƙoƙarinsu wajen sun ƙwato Hamza a hannun matar, amma abin ya faskara. Don yanzu ma haka ma har abin ya fara shafar karatun shi sosai don yana ƙoƙarin samun matsala a karatun shi. Umma ta ce ita ba karatu take ba, kawai dai ta samu ita ba ta karatun take yi ba, kawai dai ta samu ɗanta ya dawo gida shine abin da take buƙata yanzu. Yaya, ba yau ba ina faɗa miki cewa wannan zancen ba ƙaramin zance ba ne, amma sai ki ga kamar ina maki baƙin ciki ga samun ɗanki, to yanzu wa gari ya waya a cikin wannan magana. Umma shiru ta yi don ji take kamar zuciyarta za ta tsaga ƙirjinta ya fito saboda zafin da yake mata. Inda suke zaune zugum-zugum na zo ina cewa mama akwai sauran kilin a ɗakin ki na wanke kwanukan can. Duk sai suka bi ni da ido kowa da nashi tunanin. Sai Umma ce take cewa cikin hasala, ana zancen yaron ya shiga wani rayuwa ke ko ki damu da zancen? Cikin girmamawa nake cewa Umma ni ban san me kuke magana ba, ai da ban zo ba. Za ta yi magana mama ta ce mata haba yaya, me laifin wannan yarinya a nan? Shin me laifin yarinyar nan a nan? Shin kashe ta za a yi a huta ko me? Yarinyar duk tana cikin damuwa, mijinta yana cikin wani yanayi kuma za ki haza mata fitina a kai? Ai Aisha ta yi ƙoƙari don duk abin nan bata taɓa nuna damuwarta ba, sai haƙuri take abinta. Yau a zamanin nan haka zai faru baki ji gari ya ɗauka ba? Don Allah mu bi ta a sannu. An san ke kika haifi yaron nan, to ita kuma ai matar shi ce. Lokacin da ya zo da zancen ai ta yi matuƙar nuna damuwarta, amma kika ce wai tana miki hassada ga ɗa. Yanzu kin ga ai dole ta kawar da idonta. Ta saka kunnuwanta a zancen. Ta saka kunnuwanta a zancen shi, kada kuma ki ce ga abin da ta yi. Ai ba ki yarda, ai ba kya yarda a faɗi laifinta don komai dai daidai ne a gurinta. Mama ta ce yanzu ba shi ba, kamata ya yi ki tashi mu je mu sami ‘yan uwan mahaifinsu mu faɗa musu.
Da sauri mama ta ce, Hafsi, ko mun faɗa musu me za su yi? Yaushe rabon da na je gurinsu? Dan na san yanzu a jirace suke da ni, suna jiran ranar da zan zo musu da zancen wani daga cikin yaran nan. Mama ta ce, ba na faɗa miki ba. Kowane ɗa da ‘'yan uwan shi yake alfahari a duniya, amma haihata haihata ki raba yaran nan da zumunci da ‘'yan uwansu. Yanzu dole ne mu tafi dan babu yadda za mu yi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.